Tsoron sarki Allah, sannan mu gujewa daula, dan takan zamo mana illa. Yau da gobe sai Allah. Yau da gobe sai Allah, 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 sai Allah. Ai wa iyaye biyayya don kyakkyawar sakayya, kar wata rana a ji kunya.
Haƙin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai ta wanda da ke.
Allah da iko yake.
Ko ci da sha haƙi ne babba.
Wato shi Allah baya barin wani. A lokacin da ya so ɗauka yin kawai ɗauka. Ga mutum a gidansa ana dan Allah baba a yi fankaso. Ba zai bari a yi ba. Na faɗuwa kana mutuwa. Ga ana yin masa har ɗan baucin nan sai an yi ta. Ai kwankwa. Allah samu daɗe a duniyan nan. Allah in mun mutu kuma Allah ka sa mu samu mu kwanta. Wasu na ciwo suna baƙin ciki. Haba Asma'u. Sai ka ce baki san kaddara ba. Yau kwana 7 da mutuwan bawan Allah nan an yi addu'a kowa ya watse. Amma ki har yanzu ba ki haƙuri ki dangana ba. Ba fa dawa zai ba.
Kuka na ba zai ƙare ba. Dole in yi kuka. Za a yi na rasa mutumin da yake min aikin uwa da na uba har da namiji. A ce in rasa shi ba zan yi kuka ba. Na yi jikan yaya. Ta gafarta masa halinsa da gari ya bi shi.
Haka ne. Ko ma dai menene, ko ma menene menene, mutuwa dai an mutu. Yawwa. Mutum kuma sai ya haƙuri.
Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin ciwon mutuwa ba irin wannan. Sai ko na mutuwar iyayena. Kuma ba na jin zan sake jin ciwon wata mutuwa kuwa bayan wannan. Allah ka jaddada rahama a kabarin yaya.
Amin. Eh, kuma gaskiya ne. Eh, wannan maganar taki babu kuskure a ciki. An miki mutuwa kuma za ki daɗe ba a miki mutuwa irin wannan ba. Domin dai ni na san in Allah ya so ya yarda ni ɗin nan ko malaria babu a jikina, ni zan riƙa cewa ku toshe can, ga wata kafa can za ta sha iska a jiki, ku toshe ta. Ɗan Lami, karyo itacen bishiyar can, zo a toshe wannan ramin saboda kada ƙwari ko ɓeraye su shiga su ɓata mata likkafani. Eh, ina nufin ni na san in Allah da sai kin riga ni mutuwa. Yawwa, sai kin riga ni mutuwa. Bari a ce na faɗi na mutu, kin kira mai ashirin lakuna kiɗa. Ina murna da tafiyata. Har abada ba ka ba da mutum ba sai ya riƙa gaya maka magana.
Yau da gobe.
La ilaha illallah.
Yau da gobe.
Illallah.
Yau da gobe bulala ce mai ta wanda da yake yake ji. Yau da gobe. Yau da gobe. Yau da gobe bulala ce mai ta wanda
Yaya kawai ba a gama komai ba kawai sai huf kai ka fito waje kamar na tura ka cikin wuta.
Ba ki tafiya za ka kawo wannan kuntataccen gidan. Ni ne fa zan zauna ba kaji zan kiwata ba.
To ai kawai malam idan ɗaki bai ma ba sai ka ce ɗaki bai maka, su wanda ka tarar a gidan agwagi ne?
Gaskiya.
Kawai in ɗaki bai maka ba ka ce ɗaki bai ma ba.
Kaga kai ma ka san wannan gidan ba zai yi min ba. Gida mutum huɗu ni ne na biyar. Allah kiyaye.
To kaga idan gida guda kake so ni zaka iya biya, ni ina da shi, mu je nuna maka.
Ya zan yi dole bi ka.
Zo mu.
Tunda ka riga ka karɓe kuɗin tun kafin a sami gida.
Ana ɗauka ka gama yanka. A ina yankawa ne oga. Ƙara yankawa? Ko ana ma da wannan oga?
Yau da gobe bulala ce ta wanda ya ji.
Asma'u. Asma'u. Mutum ya tabbaci in sata za a zuwa a gidan nan cikin daren nan sai a zo a yi ka tafi ka shiga ban ɗaki ka yi alwala dan mutum yana kwance bai san ka zo ban da zuman nan.
Ta tuma kuwa me za ka yi da ita?
Salloli.
Wace irin sallah yanzu a tsakar daren nan?
Azahar, la'asar, magariba ga isha.
Allah, wace irin magana kake faɗa? Haba dan Allah. Yanzu tun fitarka a gidan nan kai ko me kake yi da baka yi sallah ba?
Muna can kan nema, kin san wannan harkar tamu ta dillalai ya wace ya wace in muka kama yanzu yanda kika san babar haka muke yau.
Azahar, la'asar, magariba, isha. Ka zama mutum mai tarku sallah da haba dan Allah.
Ba ku da dabara. Shi addini sauƙi ne da shi. Akwai sallah da ake yi da can sassafen nan. Akwai kuma wacce ake idan rana ta ɗaga. To in ka da tsakiya duk sai ka samu ladan duka biyun. Ban nan ki gani.
Yanzu da ka yi sallah tun akan lokacinta, yanzu da ka da gida ba kawai abinci zaka ci ka kwanta ba?
Ni ba zan ci komai ba, a ƙoshe nake. In kin gana ci wani abu sai dai in abu ne mai tsami kina da shi a gidan nan to shine zan sha.
Eh ta mamana tun da ka je ka ci tsiranka a waje.
A oho dai. Allah ya sa da yanda kika wurgo wannan da zuwa ba za a wurgo min sallah ta haka ba.
Yau da gobe.
Wallahi tallahi.
Yau da gobe. Yau da
Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. To yanzu wacce zan fara ne? Sallolin ranar zan fara ko na daren? Asma'u, wanne zan fara ne? Magana nake kin yi banza da ni. Irin wannan abun fa shine abin da yake gaggawar kai mutum wuta. Allah ya baki sani kuma ke ba za ki sanar ba.
Ko akasi komai kake tana abun ba'asi idan ka zo da san
Ni ku ci mana kuke jan jiki. Gashi yanzu kun ɗaura aure da tafiyar kafa. Ni babban abin da ya fi damuna ma yanzu yadda za a yi a samu a dinga biyan kuɗin makarantar nan. Gashi mai biya ya rasu.
Ya haƙuri Umma. Allah ya nan.
Gashi wannan kwa sha ruwa a makaranta. Ma kun ga shi kenan kuɗin da yake hannunmu yanzu.
Ƙanina mayar mata da kuɗin nan. An ta mana abincin rana da shi ko da 300 ma ba zai ishe mu. Tunda ka ga babu.
Ba a nisa. Za ki ce dawo da shi yanzu idan buƙatar shan ruwa ta kama ku a makaranta waye zai ba ku?
Akwai Allah, Umma.
Haka ne, amma duk da haka ku yi amfani da shi. Ku tashi lokaci na ƙurewa.
Yau da gobe bulala ce mai sai ta wanda ne ke yake ji.
Mu mutan gida sai Allah ya tashi mu lafiya sai gobe kuma.
Bawan Allah, ina zuwa? Ka manta cewa ko akuya ka ajiye a gida kai ya kamata a ce ka bata abinci.
Ai sanin cewar ɗan adam na ajiye mai muhimmanci shi yasa nake miki bayani. To bari in gaya miki dan kada in tafi kwana a wani wajen ki shiga zargin da Allah zai tuhume ki a kaina. Allah ne ya azurta ni.
Kaga dakata.
Allah ne ya azurta ni da sabuwar mace. Aure na yi.
Mai gida, me kace?
Na yi sabon aure sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Aure? A wannan halin da ake ciki? Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah mana. A cikin wannan halin da muke zaune babu yau babu gobe babu jibi babu shine kaje ka sake kinkimo aure ka kawo? Kuma kake jingina shi Allah ne ya kaddarta maka aure?
Ko dai ka ɗora wa kanka, janyo shi aka ɗora ma, ba kai ka tadda shi ba? Kuma in an taɓa ka ka ce babu babu babu. Bayan duk garin nan ba inda ba a san cewa ka fi kowane namiji iya cin nama a waje ba, amma da ka shigo cikin gida sai ka kira babu. Shine yanzu ka je ka sake kinkimo aure, mu kuma kai yaya? Mu kuma fa da ba mu da sana'a, shikenan mu kuma sai mu mutu ko?
Muna hannun Allah.
Mai gyara kuskure ko
Na ce haka yake ko baka faɗa.
Eh, mu ma can muna hannun Allah.
Abun ba'asi.
Ba zan ce komai ba dan kar ka ce kishi nake yi, ba na kishin komai.
Zuciyarka dole ne
Allah sanya alkhairi, amma Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
To kishin ma Kishin ma in kin yi sai me? Kishin dai sai dai ki yi shi ya gama cin cikin ki ya bar ki bar shi a nan. Tunda ba abin da zaki yi. Aure dai kin ga dai tunda an riga an yi shi. Ni yanzu amarya tana can karama in samu akasi sai mun dawo da Allah a mana addu'a. Yanda muka je lafiya mu da lafiya.
Ka dai yi ƙoƙari ka dinga sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka a wuyanka. In ba haka ba kuwa, ina ce maka ranar da za ka tambaye ka, ka ba da ansar abin da ka
ba su ya saka su a jarabi.
Ni na fi son duk inda zan loma ɗaya biyu in ji na haɗa da nama. Amma kin abinci nama kaɗan.
A bani mai gida, wallahi naman nan. Na gaji da cin naman ragon nan. Kullum naman rago? Ya kamata ka siyo mana naman kaza mana mu ɗan yi mis da shi.
Ke naman dabbobin duk sun ishe ki? To ai bayani zaki. Kazar ta gida kike so ko ta waje?
A'a, ta gida dai ta fi zaƙi.
Kazar ta gida kike so ko ta gona?
A'a, ta gida dai kai.
Yo, in dai zaƙi ke nema, to sai dai in kawo miki zabo ɗan Daura. Kin san duk duniya ba a yi zabo mai zaƙi mai daɗi irin na Daura ba. A yi zaɓen Daura idan ya sha suya, duk inda ka kai shi bakinka kana jan ɗanɗanon zaɓen Daura, to in kai wasa sai dai ganka a Maka. Can Maka bakin Ka'aba.
Sabida zaƙinsa.
Eh, saboda rijiyar Kusugu. Alkuran.
To yanda za a yi, idan ka siyo min zaɓen sai na soya kazar daban, zaɓen daban. Ba zan haɗa ba.
Wato kina so ki bambance zaƙi kenan.
Ni fa mai gida ina son mu yi wata magana da kai.
To, ina jin ki.
Kasancewa ta ban taɓa haihuwa ba, nake son na ɗauko 'yar gidan ƙanwata saboda ta ɗan rinƙa ɗebe mana kewa. Na ce bari na yi shawara da kai.
Ni kuma Mary kina ban mamaki. Yanzu dan zaki kawo dan uwanki gidan nan har sai kin nemi shawara ta? Ai kamata ina shigowa kawai in ga bako in ce wannan fa ki ce ga tsakaninki da ita. Ai ki kai ta ci arziki. Ha?
Gaskiya ne. To ai mai gida kaga haƙƙinka ne, ba zai a ce kawai ka dawo ka ga mutum a cikin gida ba, zai ma daɗi ba ko?
Mu nan da ke gan mu, ai kin san duk inda ke da kin ga kirar Bakano, kin ga kirar mai alheri. Ki kawo. Ga mu da muke hana namu ba na waje, namu fa za mu hana mu baiwa na waje.
Haka ne.
Tantani Allah cikin Ado Bayero haka ya gaya mana, ku ba na waje kuma ku ba na gida. Ki kawo ta ta ci arziki. Ha?
Salamu alaikum. Wai in ji umman ta ce akwai soson ƙarfe.
Da akwai soson ƙarfe, ka je ka ce mamanka ta ba da kuɗi ka zo a baka.
Munafiki. Ba wani soson ƙarfe. Kanshi ya ji ya biyo kanshi. Kin san yaran unguwan nan kwaɗayi ne, da sun ji kira girki kanshi na tashi. To duk yanda yaro zai leko sai ya leko ya ga me kuke ci.
To.
To kwalelanka yaro. Kwalelanka. A ya dan gidan abokina ne. A kin san ni mamakin da kike bani.
Na me fa?
Wato wannan suna dai Hajiya Mai Akwai. Ke sunan da ya bi ki ba yanda za a zo a tambayi abu saboda tsabar kasuwa ba a samu a wajen ki ba.
To ai mai gida in taƙaice maka, daga kayan kwali zuwa na shago zuwa duk wani abu da ka sani na masarufi dai na rayuwa. Babu abin da bana siyarwa a gidan nan.
Akwai abin da ba ki sayarwa. In garin nan za a baki aka ce ki fito da wannan abin, babu shi a wajen ki.
Menene babu?
Kusa. Ba za a taɓa samun kusa a wajen ki.
Kusa kuma?
Irin mai malafan nan.
To ai kuma bana sai da nama ma.
Kai.
Sai ka ce a kura nake? Eh, kuma ba haka ne. Zo nan. Zo nan. Kai. Bari in gaya maka. Daga yau sai yau kar ka ƙara min irin wannan abu. Da abin da za a gaya min ina gida a gaya mini, ba sai in na fito ina cikin mutane a zo ana nema a riƙa faɗa min maganar da za ta tona min asiri a gida ba. Ni mutum ne mai sirri. To wai menene ma da baka gaya min a gida ba ka zo na kake so ka gaya min? Menene?
Dama makarantar mu ne aka ce na faɗa ma kai ne zaka ci gaba da biya mana kuɗin makaranta. Kuma yanzu lokacin biyan yayi.
Makaranta? Kana nufin ni yanzu ni zan biya kuɗin makarantar?
Eh.
Shikenan, je ka. Zan ka gaya musu zan zo. Wannan jaraba da yawa take.
Ka ce me?
Na ce sai ni in ƙarasa tun da an gajiya. Eh, an gajiya tun da ƴaƴana ne, ai ba ƴaƴan wasu ba ne.
Ai shi yasa na gaya maka ɗin. 15,000 ne sai ka ƙarasa.
Nawa?
15,000.
Kina nufin duk mutum ɗaya naira 7,500?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. An cuce ni. Wallahi an cucan, an mutu an cucan. Da an ƙyale ni na sa yara a makarantar gwamnati inda ake yin karatun nan kyauta. Ina ni ina wani maganar wata 7,500. Hmm? Wannan ai wannan ni ban yafi akan wannan abin da aka yi ba wallahi. Wallahi bai kyauta min ba.
Haba mai gida. Wace irin magana kake yi haka? Ka ji tsoron Allah. Yanzu ina laifin mutumin da ya ɗebi 'ya'yanka har guda biyu ya je ya zuba maka su a makaranta tun daga firamare suka gama, iya ɗawainiya da su, suka zo suka shiga sakandare, yanzu saura shekara 2 su gama. Duk yana ɗawainiya da su, amma shi kenan kuma yanzu sai ka rasa abin da zaka saka masa da shi sai ya cuce ka.
Ai cuta ce. Cuta ce yanda aka san yaran nan an sa su a makaranta ana biya musu. Ai ya san da labarin mutuwa. Ko ba daɗe ko ba jima mutum zai mutu. Sai ya biya kuɗin makarantar nan salin alin. Amma wannan ai mugunta ce, an mun turin je ka mutu. To ni ba wanda ya isa wallahi ga bayana. Ina nan daram da shi ne ni mai yawan rai.
Sannu da shi. To ko kai ne ƙasa da kowa ya zo duniya kai ya tarar. Dole dai wata ran zaka mutu ko?
Kan in mutum fa. Eh? Ki faɗa ki ƙara faɗa. Ni ɗin da shi ne wallahi.
To shi kenan, ba ni kuɗin cefa ne.
Wai ke me yake son ki me da ni ne? Ni fa a duniya fa ni fa na tsani ba ni ba ni. Kin ga ba ni ba nin nan? Wallahi ba ni ba ni nan taku ta mata fa ta ishe mu fa. Kuna fa sa mu maza muna zuwa nan. Ba ku da wani aiki sai ba ni? Ba damar ka zauna a gidanka kawai da an ga katon namiji, katon mai gida a gida kawai ba ni ba ni.
To waye zai bamu?
To ina nake da shi? Kin mun magana 7,500 makamai nake sayarwa? Ko kin ji labarin sunana a cikin wancan mutanen? Ko carbi ni bana sayarwa. Carbi ni bana sayarwa, barantana ki ce in ba da 7,500 kuɗin makaranta, sannan yanzu ana maganar wai in ba da wani abu wai za a ce fa ne. To ke wani yare ke ji? Hausa ko? To babu. Ba ni da shi, babu.
Allah ya tsayar da ita a nan.
A ina?
Inda ake neman ta.
Ya yi ta babu albishirinki, aikatan tanwa ce. Babu inda babu ita. Yawo take ko ina yawwa. Inda zaki ga babu nan sai hannun mahukunta. Eh, sai hannun mahukunta wanda in sun so suna ƙaunar ka za su kirawo ku su dan yaga muku abin da za su yaga muku. Amma mu nan da muke zaune a nan wallahi katantan wace ce, ba gidan da ba ta shiga. Zirr ta shiga nan, zirr ta shiga nan. Yanda take a nan haka za ta kasance a nan.
Sai dai ta tsaya inda ake neman ta. Ina neman tsari da ita.
Babban darasi mai gyara kuskure ko akasi komai kake tana abun ba'asi idan ka zo da san.
Kai, wannan lamari na babanku yana bani mamaki. Shi ba zai iya biya muku kuɗin makaranta ba. Ya ce bai da shi. Sannan kuma ya ƙi ya karɓo mana transfer ɗin da za ku samu a canza muku wata makaranta ku dinga zuwa. Wannan zaman ina iga daɗi.
To yanzu ya za mu yi, Umma?
Ina ganin kawai ni zan je da kaina in karɓo transfer ɗin. Kawai sai a je a nema muku ta gwamnati ku dinga zuwa. Yafi.
Kuma ki karɓa wa Anisa ta ita kaɗai.
Dan ni lokacin da zan haƙura da karatu yayi.
Ha, wace irin magana kake yi? Yaya ina ƙoƙarin in nemi sana'ar da zan yi, ko da sana'ar sai da abinci ce, don mu samu rayuwar mu te kyau, mu kula da kanmu, kuma kana gaya min cewa wai za ku bar makaranta.
Ya zan yi? Ai ba dan ina so ba, Umma.
Umma, ni zan ringa ɗaukar miki tallan abincin.
Ba za ki yi talla ba, karatu za ki ci gaba da yi. Dan ba za a zo muna ji muna kallo ba mu tura ki ga halaka da hannunmu ba. Umma, in kin kama sana'a hakan yayi kyau. Sai mu haɗa hannu dukanmu, dan ni ma sana'ar zan fara.
To, Allah ya ba mu sa'a, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin sana'o'in da za mu yi.
Amin.
Ke kuma ina so ki kula da karatunki da kyau. Kin ga dai irin halin da ake ciki ko? Ki tsaya ki karatu da kyau. Ubangiji Allah ya sa karatun ya amfane ki, ya amfane mu ma gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa karatun ya amfane mu gaba ɗaya.
Wai ni tun jiya nake son in miki magana. Wannan yarinyar kwana biyu kullum na ga a gida take yi. Ba ta zuwa makaranta, me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kan ba komai. Ke, Jamila? Jamila?
Na'am.
Zo.
Yau da gobe sai Allah, rayuwa sai mu bi sannu. ‘Yan uwa mu ɗau hanya sannan mu kau da idanu. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. Eh, samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne, in ko ka rasa jarabta ne, riƙe.